Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. ‘Yan uwana kaunatattu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tada Rayukanmu. Yau muna rana ta 20 na ayyukan jinkai a lokacin azumi. Yau karatunmu na samuwa ne daga cikin bisharar Matthew Sura 5 aya 14 sashi na fari, wanda tana cewa, "Ku ne hasken duniya." Kaunatattu cikin Almasihu, mun dai sani haske abu ne wanda take haskakawa cikin duhu. Duk inda akwai haske, duhu baya zamana a wajen nan. Sabili da haka Ubangiji yana kiranmu da mu yi zaman rayuwa mai haske, rayuwa da za ta haskaka ko ta ina a cikin wannan duniya. Rayuwan haske kuma kira ne a gare mu da mu yi zaman adalci, mu yi zaman ƙauna, mu yi zama mai kyau, mu yi zaman kirki, mu yi zaman bangaskiya, mu kuma yi zaman tsoron Ubangiji. Idan muna da tsoron Ubangiji, za mu ga rayuwarmu tana haskakawa, babu duhu a cikin rayuwarmu. Idan rayuwarmu ta haskaka kuwa, ayyukanmu za su zama ayyuka masu tsafta. Idan muna da tsoron Ubangiji, tsoron Ubangiji nan da ake magana kai ba wai irin tsoro domin mutum, domin Ubangiji zai hallaka mu ba, a'a. Amma mu ji tsoron Ubangiji domin kaunarsa a rayuwarmu da kuma domin ƙaunar da muke da shi masa. Idan kana kaunar mutum sosai, za ka ji tsoro ka yi masa laifi, za ka ji tsoro ka kasa aikata abin da ya faɗa maka. Domin menene? Wannan tsoro zai ƙarfafa mu ne, zai kuma jawo mu ne, zai ba mu hikima ne yadda za mu iya mu ɗaukaka Allah da zuciyarmu ɗaya. Sabili da haka, ‘yan uwana kaunatattu, a zaman wannan rayuwa, Ubangiji yana kiran mu da cewa mu yi zaman haske, rayuwarmu ta haskaka, ta zama hanya da tana jawo mutane su ɗaukaka sunan Ubangiji, ta zama hanya da ke jawo mutane, ba wai tana kore mutane nesa daga gun Ubangiji ba. Mu tuna, zaman haske, mai zaman haske bai kamata a same shi da ayyukan duhu ba, ya kamata ya yi zaman sarki ne a rayuwansa. Kuma mai zaman sarki ba ruwansa da kazantaccen ayyuka a rayuwansa. Sabili da haka, yayin da muna fama a cikin lokacin azumin nan, bari mu tsaftace zuciyarmu, mu tsarkake zuciyarmu ta wurin zuwan confession. Mu je confession, mu tsarkake rayuwarmu, mu tsarkake zuciyarmu, domin zuciyarmu ta zama fara fat, ayyukanmu ma su zama farare, domin Ubangiji ya yi farin ciki ya dawwama a cikinmu, domin kuma jama'a duka su kalli hasken nan na Ubangiji a rayuwarmu, su kuma bi su ɗaukaka Ubangiji. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu zuciyar da za mu tuba da zuciya ɗaya, mu juyo mu zo gunsa domin ya tsarkake mu, ya karɓe mu da zuciya ɗaya. Na gode sosai. Allah ya taimake mu, ya kuma bishe mu a cikin shirin tubanmu. A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.